Wannan dai kamar gargaɗi ne mai girma gwamna ya yi wa masu sai da mai, ko in ce masu gidajen mai na jihar Kano, da su dubi Allah kuma su dubi yanayin yadda ƙasa take ciki. Duk da an janye wannan tallafi a Najeriya, amma mafi yawancin gidajen mai da suke a Kano suna da wannan man fetur a gurinsu, kuma tsohuwar ɗauka ne. A bisa yanayi da ake ciki, kamata a ce a tsohuwar ɗauka an siyar da ita a kan tsohon farashi. Saboda haka mai girma gwamna yana kiransu, yana kuma roƙonsu da su ci gaba da siyar da man nan a tsohon farashi har sai tsohon kayan da suke da shi sun ƙare. Wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi, mutane sun shiga cikin wani irin yanayi a yanzu, tunda kuɗin nan ya ninka, ya ma yi fiye da ninkin yadda ake sai da man nan. Kuma shi man fetur yana da alaƙa da rayuwar al'umma ta kowane ɓangare, a makarantu da masallatai, a gidaje da kasuwanni, a kowane guri da ma'aikatan gwamnati da ofisoshi na kamfaninnika, duka rayuwar al'umma tana da alaƙa da man fetur.
Akwai mataki da gwamnati za ta ɗauka ga masu gidajen man idan sun yi kunnen ƙashi?
Eh to, yanzu dai an yi musu takara da tunanin su ci gaba da sai da wannan kayan da suka siya tsofaffi akan tsohon farashi. Daga baya kuma idan Allah ya sa sun ji wannan gargaɗi, shikenan, falillah alhamdu. In kuma ba su ji ba, watakila gwamnati za ta ga yiwuwar wani hanya ya kamata ta bi domin tabbatar da cewa an yi wa al'ummar jihar Kano da mazauna Kano adalci.